بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله أجمعين، سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه العاملين الواقعيين ومن عمل عملهم واقتفى أثرهم إلى يوم الدين. ‘Yan uwa masu kallon wannan tasha ta Gaskiya da kuma tashar TV ta Plus, ina mana sallama ta addinin Musulunci, ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan ba a manta ba, ina cikin bayani ne akan ƙauna da kuma nuna soyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A duk lokacin da aka yi magana ta ƙauna ko soyayya, ba za ka taɓa iya raba ta da biyayya ba, domin ba za ta yi a ce kana son mutum amma kuma kai abin da ya ce ka yi ba za ka yi ba, ko kuma abin da baya so shi kake yi. Kaga wannan soyayya taka ta zama ba soyayya ce ta da gaske ba. Wannan shine kullum idan aka yi magana akan soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan abin shi ake nufi, domin kuwa shine abin da Alƙur'ani ya bayyana ƙarara cewa soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama lalle ta zama tana tare da biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, wa man yuti'i Allah wa rasulahu fa ulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Allah ya ce wa man yuti'i Allah wa rasulahu, wanda ya bi Allah ya bi manzansa. To kaga mutumin da ya bi Allah ya bi manzansa, kaga ya tabbata yana son Allah, ya tabbata yana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To fa ulaika, wa'annan wa'anda suka zama suna yin haka, ma'ana suna son Allah, suna son annabi, suna kuma biyayya ga Allah da annabi. To in aka tashi ranar tashin kiyama, tun nan duniya ma, ma'allazina an'ama Allahu alaihim, suna tare da waɗanda Allah ya yi masu ni'ima, minan nabiyina, daga annabawa, wasu siddiqina, da kuma siddiqai, wasu shuhada, da mutanen da suke shahidai ne, wasu salihina, da sauran mutanen kirki zaɓaɓɓu a gurin Allah. Wa hasuna ula'ika rafiqa. Yace wannan karabkar, wato wannan jama'a, kai, babu abin da ya fi ta kyau, babu kuma abin da ya fi kyau irin mutum ya samu kansa cikin waɗannan a ranar tashin kiyama. Allah ya samu cikinsu. Akwai wani malami yana cewa ghalatun fahishun wa jahlun mubinun wa amal la yahulu la bal jununu tama'ul abdi fi karamati maulahu wa israruhu ala ma yuhini. Yace ghalatun kuskure ne, fahishun ɓataccen kuskure, wa jahalin kuma jahilci ne, mubinin mabayyani, wa aman kuma makanta ce, la yahulu wacce ba ta wato iya gane komai. La ya ce kai ma ba wannan misalin ba ne, bal jununun hauka ne tsabaginsa, tama'ul abdi wato tsammanin bawa, fi karamati maulahu akan girmamawar ubangijinsa, wa israruhu da kuma nacinsa, alama yuhinu a bisa abin da yake raunana darajarsa a wajen Allah. Ma'ana idan mutum ya ce yana son Allah ko ya ce yana son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma sai zamanto baya kula da abin da Allah yake cewa ko abin da annabi yake cewa, To kaga wannan ya zama in kana neman mahaukaci tiburan, to ka samu wannan sai ka ce ka huta da nema. Kuma jahilci ne. A nan yan uwa, abin da nake fata za mu yi la'akari da shi, soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wata aba ce ta lalle ilalla, ma'ana wajibi ne ka ji kana son manzon Allah, wajibi ne ka ji kana son Allah. Ma'anar wannan, ka zamanto kana biyayya ga Allah, kana biyayya ga annabi. Idan kuwa faɗa kawai kake kana son Allah, kana son annabi, amma kuma kana saba wa Allah, kana saba wa umarnin manzon Allah, to wannan sai maganar wani mawaki ta tabbata a kanka: fadda'awi ma lam yuqimu alaiha bayyinatin abna'uha ad'iya'u. Yace fadda'awi, da'awa, mutum yana da'awar shi yana son Allah, ko kuma yana da'awar yana son manzon Allah, to amma babu shaida wacce take nuna eh sosai yana son Allah da annabi. To kaga mai irin wannan da'awan, wato ya zama zancen banza ne, wato ma'ana abu ne wanda yake ba na da gaske ba. Saboda haka ‘yan uwa, a kullum idan za ka duba maganar Allah, kullum idan za ka duba maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, za ka ga cewa soyayya gare shi ma'anarta ta sosai ita ce biyayya a wajensa. Wajen sha'anin soyayya ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, akwai wasu waɗanda suke gani kamar yadda ina san na taɓa faɗa a cikin shirye-shiryenmu, suna ganin cewa soyayyar da ake nuna wa manzon Allah ta yi yawa, saboda suna tsoron kada abin ya kai mutane wajen abin da sauran annabawa aka yi musu na bauta musu, kamar yadda mutanen Annabi Isa suka ce Annabi Isa ɗan Allah ne, saboda kallon abubuwa da ya yi na mu'ujiza, kamar raya matacce da kuma warkar da mai albaras da warkar da wanda aka haife shi baya gani. Duk waɗannan Annabi Isa yana yin su ne bi iznillahi, da iznin Allah. Amma mutanensa sai suka kiɗime, sai suka ce ɗan Allah ne. To a nan Imam al-Busiri, kamar yadda na taɓa faɗa, ya bayyana mana cewa mu al'umman Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya kare mu, kamar yadda yake cewa: lam yamtahinna bima ta'yal uqul bihi hirsan alaina falam nartab wa lam na'imi. Mu al'umman Allah sallallahu alaihi wasallama, wato Allah Tabaraka wa ta'ala bai jarrabe mu da wani kiɗimewa ba, saboda mun ga mu'jiza mu kiɗime mu ɗauki matsayin Allah mu ba annabi, ko kuma mu ga karama ta waliyi, wato mu kiɗime mu ba shi matsayin annabtaka, balantana mu ba shi matsayin allantaka. Wannan duk al'ummarmu Allah ya kare ta. Allahumma sai dai abin da ba ka iya rasawa ba na gulatu. Shi kuma kullum algulatu masu wuce gona da iri, to wa'annan za ka ga mafi yawansu jahilai ne, ba su da karatun abin da ake magana a kai. Idan soyayya ce, ba su san ta ba, ba su san ka'idarta ba. Su gulatu mutane ne waɗanda za ka iya cewa malamai sun bayyana dalilin da suke da wannan cutar ta wuce gona da iri take samun su. Da farko dai akwai kiɗimewa, na biyu akwai ganin cewa in suka yi haka kamar wata ɓilla ko wata abin a zo a gani suka yi wa Allah Tabaraka wa ta'ala ko kuma wanda suke nuna masu soyayya. To ala'ayi halin, waɗannan gulatu masu wuce gona da iri ba abin da za a lissafa da su ba ne. Kamar misali, za ka samu a cikin al'umma an taɓa samun mutanen Sayyidi Ali suka ce Sayyidi Ali Allah ne, saboda irin yadda suke son Sayyidi Ali. Sayyidi Ali ya yi musu gargaɗi, ya yi musu gargaɗi, suka ƙi gargaɗuwa. Ya zo yana ƙona su, sai suka ce ai yanzu ka fito fili, dama wa zai yi azaba da wuta in ba Allah ba? Yanzu ne muka gane kai Allah ne. To kaga wannan guluwu ne, shishigi ne, ba daidai ba ne. Kuma waɗannan mutane bai kamata idan za a ba da misali na koyi a ce a ba da da su ba. Kamar misalin mutanen Imamul Bukhari Bayan da ya shekara 151, an samu wasu mutane wato a ƙasar Maghrib, a Morocco kenan ta yau. Wa'annan mutane su sunansu Abidul Bukhari. Wannan dai Imamul Bukhari mai Sahihul Bukhari, su bayinsa ne, sun ɗauki kansu bayinsa. Saboda haka Sahihul Bukhari idan aka ba mutum matsayi, shi zai dafa ya rantse, maimakon ya rantse da Alkur'ani to sai ya rantse da Sahihul Bukhari. Kaga wannan ba Sayyidi Ali ba ne ya sa su, ba kuma Sayyidi Ali bai yadda da wannan ba. To waɗannan duk ana cewa da su masu wuce gona da iri. Kamar misalin za ka samu wannan zamanin, bayan Maulana Shehu Ibrahim ya shekara 40 da rasuwa ko sama da 40 ma, an samu wasu mutane saboda suna da wasu son Shehu Ibrahim suke cewa shi Allah ne. Kaga wannan ba za ka yi kiyasi da waɗannan ka zo ka yi condemn ɗin dukkan 'yan Tijjaniya ba. Waɗannan waɗanda suke wannan abu wasu ba su taɓa ganin Shehu Ibrahim ba, kuma ba wasu fitattun malamai ba ne, ba wasu fitattun almajiran wasu manyan malamai ba ne. Kawai mutane ne ga sunan Allah kaɗai ya san yaya suke, ko cinne ne ma na maƙiyan ɗariƙar su cinno su saboda su irin waɗannan ababe, Allah shi ya san wannan. Amma dai waɗannan mutane waɗanda za ka ga cewa ba sa bin shari'a, suna keta shari'a, suna abin da suka ga dama saboda da'awar suna cikin wata ɗariƙa ta sufaye. To waɗannan da abin da littattafai na sufaye, musamman Maulana Shehu Ibrahim, idan mutum ya duba Jawahirur Rasail zai ga irin yadda Shehu Ibrahim ya yi fata-fata da su, ya nuna shi ba shi ba su. Duk mutumin da bai riko da shari'a ba to ya tabbatar da cewa shi ba ɗan gidan Shehu Ibrahim ba ne, kuma Shehu Ibrahim baya tare da shi. Kuma dama su sufaye sun faɗa, sun ce harkar nan tamu ta tasawufu tana buƙatar ka samu shugaba jagora wanda zai ce da kai i kai, bari ka bari, da jagoranci na Ƙur'ani da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To idan kuma ka zo baka da wannan, suka ce malla shaykha lahu fa shaytanu shaykhuhu, wanda baya da wanda zai ce i kaza bari kaza bari kaza, i da bari waɗanda suka dace da Alƙur'ani da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to wannan shaydan ne shehinsa. Saboda haka ire-iren waɗannan ababe ya kamata mutane su gane. Yabo ana son a yi yabo, amma kada mutum ya wuce gona da iri. Soyayya ana son soyayya, amma kada mutum ya wuce gona da iri. Duk wanda za ka so, to kada ka wuce gona da iri a cikin soyayyar tasa. Alhamdulillahi, mu al'umman za Allah sallallahu alaihi wasallama har zuwa yau ɗin nan babu wasu mutane waɗanda saboda son manzan Allah ko saboda yabansa suka ce Allah ne ko ɗan Allah ne. Wannan shine abin da Imam al-Busiri yake magana, yake cewa lam yamtahinna bima ta'yal uqul bihi hirsan alaina falam nartab wa lam nahimi. Wato mu al'umman za Allah sallallahu alaihi wasallama ba a jarrabe mu ba da abin da zai kiɗin hankalinmu ko kuma mai riddan fita daga addinin mu koma wani shashanci. Duk abin da muka gani Allah ya tabbatar da mu a mutabbata. Annabi yana nan a matsayinsa na annabi, malamai suna nan a matsayinsu na malamai, Allah yana nan a matsayinsa na Allah. To wannan ita ce soyayya ta gaskiya, watanta ba soyayyar gaskiya ba ce. Imam al-Busiri yana cewa da'a ma madda'athu an-nasara fi nabiyihim wa hukum bima shi'ta madhan fihi wahtakim. Yace da'a madda'athu an-nasara, kabar abin da nasara suka yi da'awarsa akan Annabi Isa. Nasara sun yi da'awar cewa Annabi Isa ɗan Allah ne, babarsa ma Maryam matar Allah ce ko ‘yar Allah ce, matar Allah ce. Saboda me? Saboda abubuwan ban mamaki da suka bayyana a wajen Sayyidatina Maryam, da kuma abubuwan ban mamaki da suka bayyana a tare da shi Annabi Isa. To Imam al-Busiri ya ce wannan in dai ba za ka ce Annabi Allah ba ne ko ɗan Allah ne, to duk abin da kake so na yabo ka yabi Annabi da shi, kuma ka kyautata ka bayyana hikimarka da fasaha ka wajen yaban Annabi. Kamar misali, ka iya misalta Annabi da girgije, ka ce ya fi girgije. Ka iya misalta Annabi da rana, Ka iya misalta annabi da zaki, ka iya misalta annabi da abubuwa waɗanda suke na harkar yabo, ta yadda a yabi mutum da su. Saboda haka abin da aka hana mutum koya ne, kada ya kuskura ya ɗauki ila uluhiya ya ɗora wani bawa na Allah saboda soyayyarsa da shi ko kuma ƙiyayyarsa da shi. A nan abin da su malamai suke cewa dangane da algulu, suna cewa ana samun guluwi, wuce gona da iri a cikin layin soyayya da kuma layin ƙiyayya. Kamar yadda na ba mu misali cewa akwai Amr bin al-As, akwai Asi ɗan Wa'ilu. Wannan Asi ɗan Wa'ilu wani mutum ne wanda za ka iya cewa wato yana da ƙiyayya da manzan Allah sallallahu alaihi. Ƙiyayyar tasa da manzan Allah ta kai wato tana ya zamanto zautacce zautacce. Saboda haka kaga idan ƙiyayya ta zama ta zautuwa, to kaga ba a izina da ita. To saboda haka magana da ya khulasatul qawl shine ana iya wato guluwi, wuce gona da iri a cikin wanda kake so. Za ka iya yin guluwi a cikin wanda baka so. Ma'ana wanda baka so ka gaya masa abin da yake ba haka ba ne na sharri da ƙage saboda baka ƙaunarsa. Haka nan wanda kake so ka kambama shi, ka kambama shi, ka faɗi abin da yake ya fi ƙarfinsa. To Imam Busiri ya ce to duk waɗannan ba daidai ba ne akan wanda zai yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko kuma wato sahabbai, ko kuma bayin Allah waɗanda suke riko da tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi manzon Allah, Imam Busiri yake cewa faqan nabiyina fi khalqin wa fi khuluqin wa lam yudanuhu wa lam faqa nabiyina fi khalqin wa fi khuluqin wa lam yudanuhu fi ilmin wala ƙarami. Imam al-Busiri yake cewa shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama faqa nabiyina, ya bizbici dukkan annabawa, ma'ana ya fi dukkan annabawa baki ɗayansu a cikin halittarsa da kuma cikin wato halayensa, duk ya fi su. Walam yudanuhu, ba su ko kusa da shi ba, fi ilmin, a cikin sani, wala karmi wala baiwa. To kaga wannan wato yana nuna maka tsarin da ya kamata mutum ya ɗauka na yabo. Saboda haka idan mutum zai yi yabo, ya kamata ya zurfafa karatu akan wanda zai yi yabo a kansa, har saboda mutum ya iya sanin me zai faɗa, kuma wannan mutum idan zan yabe shi da me da me zan yabe shi da su. Amma idan babu ilimi, kawai soyayya ce, sai ka ji mutum ya faɗa nan, ya faɗa nan, ya faɗa nan, yana zaton daidai yake, alhali ba daidai yake ba. Kuma mawaƙi ya kamata, musamman dai matasa, ya kamata in kai waƙa ka samu wani malami wanda ka tabbatar da ya fi ka ilimi, ya fi ka zurfin ilimi, ka je ka rera ta a gabansa. Za ka samu wasu kalmomi ba su dace a faɗe su ba, za ka samu wani uslubi bai dace a yi shi ba. To saboda haka in aka yi haka shine za a samu abubuwa masu amfani. Amma za a ga matasanmu yau mutum kawai waƙa zai shirya, kawai sai ka ji ta an sa ta asiri. To saboda haka ina fata ire-iren waɗannan abubuwa za a kula da su a gyara. Imam al-Busiri ya ci gaba da cewa wa waqifuna ladayhi inda haddihim min nuqtati al-ilmi aw min shaklati al-hikami. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bizbici annabawa fi khalqin wa fi khuluqin, a cikin halitta da kuma tada. Ya bizbice su cikin halitta da tada da kuma karamci. Su waqifuna masu tsayawa ne ladaihi a wajensa, waqifuna ladaihi inda haddihim, inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsayi da su nan suke tsayawa. Min nuqtatil ilmi, na digon ilimi, wato na digon ilimi da ya ba su, aw min shaklatil hikami, ko kuma wasali na hikima ko kuma na ilimi. To kaga a nan abin da Imam Busiri yake so ya faɗa shine annabawa gaba ɗayansu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine malamin su, kuma kowane annabi ana bashi Karatu daidai abin da ya dace da shi. Wanda babbaku yake, to shikenan manzo Allah zai sa masa babbaku, in ya iya a ƙara masa. Wanda kuma wajen wasulla yake, to shi ma in ya zo sai a ƙara masa. Saboda dukkansu za ka iya cewa suna wakiltar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne wajen isar da sako. Idan ba a manta ba, jiya na yi mana tuni nake cewa a Ƙur'ani ya bayyana mana ƙarara cewa su annabawa suna wakiltar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne, cewa idan kowane annabi zai gaya wa al'ummarsa, a koda annabi zai zo mana, wato koda annabi zai zo mana da ni da ku, wato annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, to za mu bi shi, ni na zama ɗaya daga cikin mataimakansa, da ni da ku mun zama jama'arsa. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wata rana yake faɗa da wani rigima ta kama wani bayahude da wani musulmi, sai shi bayahudan ya ce, na rantse da ubangijin da ya fifita Annabi Musa akan dukkan alam. Sai wannan musulmi ya ji haushin wannan magana, sai ya dalla masa mari. Da ya dalla masa mari sai ya cikume shi, sai suka tafi wajen manzon Allah. Da aka je wajen manzon Allah, kai kai lafiya, saka shi saka shi, me ya faru? Ya ce, annabi ka gan shi, mari na yi. Wani haka aka yi ka mare shi? Ya ce, annabi na mare shi, abin da ya yi na mare shi, in yanzu ya yi shi zan mare shi. Me ya faru? Ya ce, mutumin nan ya dubi tsabar idona ya ce wai Allah ya fifita Annabi Musa akan dukkan alam, ga ka za a yi wannan maganar? Waye ya cancanci wannan matsayin in ba kai ba? Manzo Allah ya ce, to daga yau ba duka za a yi ba, amma abin da ka faɗa kai wannan sahabi na gaskiya ne. Law kana Musa ibn Imrana, law kana Musa ibn Imrana hayyan ma wasi'ahu illa ittiba'i. Da Annabi Musa dan Imrana yana da rai a yau, ba abin da zai sai zama ɗaya daga cikin jama'ata. To saboda haka wannan shine akan dukkan annabawa. To shine Imam Busiri yake cewa wa waqifuna ladaihi inda haddihim min nuqtatil ilmi aw min shaklatil hikami. Su masu tsayawa ne a wajensa, ma kamar misalin malamin su ne. Malami idan yana da almajirai, kowane almajiri akwai iya matsayin abin da za a koya masa. A ƙauna ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wata aba ce wacce take da matuƙar muhimmanci. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a matsayinsa na rahama ga alam, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wannan matsayin na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba wai mutane ne kawai suka san haka ba, a'a, duk wani abu wanda ba Allah ba ya san annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama rahama ne a wajensa. Ka hada da duwatsu da dabbobi da ƙwari, a duk sun san manzo Allah sallallahu alaihi wasallama rahama ne a wajensu. Yace domin ba dan darajar annabi ba, yaban da Allah ya yi min, to ai ban zan same shi ba. Saboda haka albarkar annabi ce na samu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce muta'un thamma amin. Aka yabe ni da cewa ni a cikin mala'iku abun bi ne, kuma ni amintaccen Allah ne. Duk abin da Allah yake so a faɗa ni yake gaya wa, in gaya wa mala'iku. To kaga wannan shi ya fi kowa sanin shi rahama ce ta, wato rahama samun manzo Allah sallallahu alaihi rahama ne a wajensa. Kuma dabbobi, wato an sha samun dabbobi su zo su kawo ƙara wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai wani raƙumi wata rana ya kuce wa masu shi, kawai sai ya nufo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ya nufo gida wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, shikenan sai manzo Allah ya aka tsaye da raƙumin. Ba a daɗe ba sai ga masu shi sun biyo sun zo gurin. Manzo Allah ya ce, wannan raƙumin naku ne? Suka ce, manzo Allah namu ne, kucewa ya taho. Ya ce, to ai nan waje na ya zo. Raƙumin ya yi boda, ya yi boda. Ya ce, kun ji abin da ya faɗa? Suka ce, ba mu ji ba annabi. Ya ce, to kuna zaluntarsa, kuna lafta masa kaya, kuna sa shi aiki da yawa, amma ba kwa ba shi abinci. Kuma yanzu ma gashi ya zauna da ku tsawon shekaru, kuna kishin kishin cewa za ku yanka shi. To daga nan wato aka san cewa Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama dabbobi sun san shi rahama ce a wajensu. Saboda haka manzo Allah ya shiga tsakanin masu wannan raƙumi da raƙumin, suka ce to in Allah da annabi za mu gyara. Kuma akwai wata barewa, ita ma haka ta zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ta nemi taimako da shi, ya taimaka mata, wani mai farauta ya kama ta. Qadiyar damo wata aba ce wacce take sananniya a wajen duk mutumin da yake karanta sirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba daidai ba ne in yi shiru a nan ba tare da na faɗi irin abin da ya faru ga kututturen dabino wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake hawa yake huɗuba a kansa ba. Yana huɗuba a kansa kullum ranar Juma'a, har wata mace ta lura cewa da za a sama wa annabi mumbari da zai fi wannan wato daɗin zama. Sai ta zo ta ce, manzo Allah, ina da yaro kafinta, in ka yi izini zan sa yiwu maka mumbari a kawo. Manzo Allah ya ce babu laifi. Aka yi mumbari, aka zo aka ɗora wa manzon Allah, aka ɗauki shi wannan kututturen dabino da manzon Allah yake zama a kansa, aka fita da shi waje. Masu ba da ruwa suka ce dabinan nan ya dinga tsuwa, ya dinga tsuwa yadda ka san lasifika ta lalace, har masallacin ya zamanto ba a jin abin da wato annabi yake yi. Sai da manzon Allah ya sauko ya zo wajen kututturen dabinan nan ya ce, kututturo, ka yi haƙuri, idan kana so yanzu zan dasa ka kai ‘ya'ya ka ci gaba da rayuwa, amma idan kana so zan bakka ranar tashin kiyama ya zama kai ne dabinan da duk gidan ɗan aljanna akwai ka. Ya ce to manzon Allah, na fi son wannan. Manzon Allah ya sa aka yi masa rami aka binne wannan kututturen dabino. To kaga ire-iren waɗannan ababe su suke nuna mana soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wata aba ce wacce take wato lalle ilalla ga dukkan mutumin da ke da rabo da daraja a wajen Allah. Akwai wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito daga yaƙe-yaƙe da ake yi, ya tunkaro Madina, sai ce haza jabal Uhudin yuhibbuna wa nuhibbuhu. Yace ga dutsen Uhud nan sun tunkare shi suna ganin shi, ya ce ga dutsen Uhud nan yana son mu, mu ma muna son sa. To kaga in ba annabi ba, ya za a yi a gane ka gane soyayyar dutse a tare da kai? To kaga wannan duk zai nuna mana cewa abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa shine yake bayyana a hankali a hankali. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama aiko shi rahama ne ga dukkan alam. Saboda haka yan uwa, ya kamata a ce mu kula da sha'anin soyayya ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma mu san cewa wata aba ce mai kima, wata aba ce mai daraja, kuma ibada ce. Son manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ibada ce, ƙin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wato saƙo ne da kuma asara da taɓewa ta duniya da lahira. Ni ina ganin kada mutum ya yi discouraging waɗanda suke yaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk inda ka samu masu yaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, kada ka yi discouraging ɗinsu, kada ka dakusar da su. A'a, idan akwai kuskuren da suke yi, ya kamata ka taimaka wajen nuna masu a kaza kuskure ne, kaza ba daidai ba ne, kaza shi ya kamata a yi. Saboda haka ina fata matasa da suke da sha'awar waƙe-waƙe za su yi ƙoƙarin gyara wato lafurfuzansu, za su yi ƙoƙarin samun malamai wanda za su kai musu waƙarsu. Amma kafin in yi shiru, ina so in sanar da almajirai, ‘yan uwana almajirai waɗanda muke ƙarƙashin Shehu Ibrahim, mu ɗariƙan mu ta Tijjaniya ba ta yadda da kiɗa ba. Yawwa, ɗariƙan mu ta Tijjaniya ba ta yadda da kiɗa ba. Shehu Ibrahim, Allah ya ƙara masa yadda, har ya rasu ba wanda zai zo ya kaɗa wani abin kiɗa a wajensa ko kuma ganga. Ganga. Shehu Ibrahim ya ce ya je wani gari Labbe, in ka duba Rihla Konakiriya, ya ce ya je wani gari Labbe, su mutanen ba 'yan Tijjaniya ba ne, suka yi maraba da Shehu Ibrahim, suka rinka ribga kiɗa, suna kiɗa, suna zikiri. Shehu Ibrahim ya yi musu wa'azi, ya ce ba a haɗa ambatan Allah da ainihin kiɗa. Saboda haka ina fata matasa a yi ƙoƙari a ga cewa a kaucewa haɗa kiɗa da zikiri, a kaucewa haɗa yabo da zikiri. Ni ban ce kiɗa wato aibi ba ne, ni ba wannan ne a gabana ba.
Amma dai a matsayinmu na almajiran Shehu Ibrahim, a matsayinmu na almajiran Shehu Tijani, bai taɓa yi ba, bai kamata mu ƙirƙira ba. Bai taɓa yi ba, bai kamata mu dinga yi ba. Ya kamata mu bi sawun Shehu Tijani da Shehu Ibrahim, in dai mun yarda su sun isa su zama malamai, sun isa su zamanto jagorori, sun isa su zamanto abin koyi da su, sun isa su zamanto waɗanda suka fi mu sanin Alkur'ani da hadisin manzon Allah. Saboda haka ina fata yan uwa, Allah Ubangiji ya mana jagora, Allah Ubangiji ya biyar da mu tafarki madaidaici, Allah ya taimaki musulunci da musulmai a ko'ina suke a duniya, Allah Ubangiji ya kaskantar da kafirci da kafirai a ko'ina suke a duniya, Allah Ubangiji ya ƙara ba mu lafiya da zaman lafiya. Wannan talbijin ta gaskiya, Allah Ubangiji ya saka waɗanda suka ƙirƙiro ta da kuma Talabijin Plus, saboda ba don komai ba, shi addinin musulunci za a taimaka masa ne da abin da yake na lokacin. Da babu talabijin, da babu rediyo, da babu rikoda. Saboda haka tun da suka zo, ya kamata a ce mu yi amfani da su wajen yada addinin Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al hikmatu dallatul mu'mini akhazaha aina ma wajadaha. Hikima batattar kayan mumini ce, duk inda ya ganta ya ɗauka yayi amfani da ita. To da wannan ne nake cewa yan uwa masu kallo da sauraro, a sai in Allah ya sake sada mu a wani taron ko kuma a wani zaman, insha Allah, inda zan ci gaba da ire-iren waɗannan bayanai. Allah ya amfanar da mu da su. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.